So da hawaye mai sa
Amma idan ba ku yarda da nagartarsa ba, ko hankalin shi, ko kuma halayensa, to na haƙura. Na aminta da zaɓinku.
Da hawaye mai sa idanu
Alhaji, ka ji maganganun da yarinyar nan take faɗa. Ya kamata a duba domin a samu mata da farin ciki. Kuma ka sani farin cikin yarinyar nan shine farin cikinmu.
Farida, kina ji na? To zan faɗa miki maganganu guda biyu. Daga yau, ki faɗa Muktar, kar in ƙara ganin ki da ke da shi a nan ƙofar gidan. Sannan kuma kar ya ƙara zuwa nan ƙofar gidan. Har sai ya aiko da magabatansa su zo mu magana baki da baki, gemu da gemu. Goge hawayen. Sannan sati ɗaya na bayar, a cikin sati ɗaya nake so ki faɗa masu su. Wannan ya rage naki. Kin faɗa musu shikenan, ba ki faɗa musu, it's up to you.
Zan faɗa mishi, Abba.
It's okay. Ya dai rage naki, sati ɗaya jal na bayar. In kuma ya wuce haka, duk abin da muka aiwatar babu ruwanmu, it's up to you.
Farida. A rayuwa yana da kyau mutum ya nemi abin da ya fi daidai da shi, kuma ya samu abin da zai fi kwantar masa da hankali, haka ne? Ke ‘yar uwata ce kuma ta jini, saboda haka ba abin da zan ɓoye miki. Kin ga wannan rayuwar da ke gani, wallahi ta wuce tunanin ɗan adam. Shi yasa idan ka tashi nema abu musamman mai muhimmanci, ka je inda ya dace kuma wanda zai fi dacewa da kai. Farida, duk wannan bayanan da nake miki na je na dawo ina ta bayanai. Wallahi zama ne mai shawara kuma na yi nazari sosai. Sai na ga babu wacce ta dace da ni a matsayin matar da zan aura sai ke.
Ya Ahmad kenan. Kai ba ka rabo da abun wasa.
Look Farida, wallahi wannan ba wasa nake miki ba. Da gaske nake kuma na gama yanke hukunci. Ni dai abin da nake so kenan. Kin ga, ko dai in baki lokaci ki shawara.
Ga dai ya fi.
Ba damuwa. Ba damuwa, na gode. Ni zan zo in koma saboda lokaci aiki. Ko?
A gaida gida.
To ba ma lafiya?
Kai dai kawai a gaida gida. Sai anjima.
To ba damuwa, na gode.
So da hawaye mai sa idanuwa
Farida, a duk lokacin da na ga kina zubar da hawaye,
ba
ji nake kama an ɗauki reza ana tsatsaga naman jikina.
Ni kushewa.
Farida, ki gaya min me ke faruwa ne, Farida?
Idan na rasa ka, tamkar na rasa wani ɓangare ne daga cikin jikina.
Kai ne abin alfahari na.
Ko za Ni kushe.
Kai ne muradina. Kai nake so ka zama uban 'ya'yana. Rashinka a wajena tamkar jiki ne rayuwa ba zuciya.
Idanu jiro.
Farida, dan Allah ki sanar da ni me yake faruwa ne. Kada zuciyata ta buga, Farida.
Abba na ne ya ce daga rana irin ta yau in ya ƙara gani na daga ko kuma ya ji labarin cewa an gamu da kai, sai ya saba min. Ya ce sai ka turo mahaifanka a cikin sati guda sun yi magana cikin. Kuma na san baka da yadda za ka yi ka kawo kuɗin aure gidanmu. Tunda har yanzu aikin ya ki samuwa.
In Allah ya yarda zan yi iya bakin ƙoƙari na, Farida. Na san komai na Allah ne, kuma ki kaddara cewa kin zama matata. Wannan kuma ki ɗauke shi cewa kaddara ne, shine mataki nasara a tattare da mu, Farida.
Kauna rai ya ji sanyi, abin da zuciyar ki take nema ta wata nayi, idanuwa za su tsiyaye.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a. Ya na ganka haka yayin da ka fita ba haka ka dawo ba, me yake faruwa? Lafiya?
Wallahi Umma, hankali na yayi matuƙar tashi yau. Wai mahaifin Farida ne ya gaya wa mahaifiyarta, take gaya mun cewa kan na ƙara zuwa ƙofar gidansu kuma kan na ƙara tsayuwa da Farida in har magabata na ba su so ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa zai yi hakan nan shi kuwa mahaifin Farida? Ai ka je ba wai ka je ne da wasa ba, fi sabilillahi. An je an yi tambayan nan da farko. Ai ba abun wasa ba ne. Me yasa zai yi haka kuma?
Ni ma dai haka na gani.
Kai.
Kuma ni Ummu, abin da ya fi matuƙar ɗaga min hankali, gashi ba ni da aikin yi. Ba mu da hali Umma, ba mu san yanzu me mafita ba.
Kai. Gaskiya kan matsala ce kan. Ai rashin aikin yi ba ƙaramin matsala ba ne. Amma ba komai. Akwai mafita, insha Allah. Ka san abin da za ka yi yanzu? Idan Allah ya kai mu gobe, ka shirya ka tafi ƙauye gurin Yaya Lawali. Ka je ka ce mishi gonan nan tare da na ce kai ya sayar da ita da. To yanzu a sayar. Idan aka sayar a baka kuɗin. Idan aka baka kuɗin sai ka kasa ya ɗauki kuɗinsa a kai musu. In ya so ragowar kuɗin sai in baka kai jari da shi. Kaga za ka samu abin da za ka riƙe matar ma ko?
Umma, na ji daɗi. Allah ya saka miki da alkhairi.
To amin, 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 amin.
Allah ya ƙara girma. Kuma na ji daɗi da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bani uwa ta gari.
Ba komai.
Kuma yanzu yanzun nan ai zan tafi.
Au, yanzu za ka tafi kuma?
To Umma, a bari ya wuce, ai shi yake kawo rabon har wani ma ya samu.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ai in Allah ya da Farida fataka ce. To yanzu shikenan sai ka tafi ka je ka shirya. Ka tafi tunda dai yau din za ka je.
To shikenan Umma.
Eh, ka ce ina gaida yaya.
A zai ji insha Allah.
Eh, Allah ya ba da sa'a.
Umma, ki mun addu'a dai Allah kai ni lafiya yana da ni Masha Allah.
Insha Allah lafiya za ka je ka dawo lafiya. Ko da rigima yake wallahi. Maimakon ya bari da ce wani sai an abin nan komai a hankali ake yi ai. Haba, na tashin hankali haka.
Kawo, ina wuni?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Mukutar ka zama ɗan binni dai.
Wallahi ku kawo. Kawo, dama abin da yake tafa da ni.
Na.
Baba Ladi ce ta turo ni.
Na.
Akan maganar gonan nan tata. Take cewa a siyar a bani kuɗin na tafi da su yanzu. Saboda kawo wani abu ne taso mai mahimmanci shine na zo yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaya za ta yi min haka? Tun lokacin da na ce a siyar da gonan nan ta ce a'a. Yanzu kuma ta zo ta yi min magana wai zancen a siyar da gona?
To aiko dai an samu matsala. Ni dai gona na siyar da ita, kuma kuɗin na yi noman rani da su. Amfanin gonan nan kuwa ba yanzu za a ci shi ba, sai an kwashe wata 3 sannan za a ci amfaninsa.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawo, maimakon da ka sai da gonan nan ka je ka kai mata kuɗin ko kuma ka tura a kai mata kawo. Gashi a biya ta so mana mai mahimmanci za mu da kuɗi kawo. Yanzu ba mu da kuɗi kawo.
Kai Mukutar, ba na son irin wannan. Kayan 'yar uwar tawa shi ne har sai ka nemi ka gaya min wata magana tun kan ka zo duniya fa muke tare da ita.
Kawo, yanzu wani abu ne ya taso mana mai mahimmanci, amma tun da ka faɗa haka kawo, to shikenan ni zan koma.
To, a shiga ciki ku gaisa.
Kawo, in ka shiga ciki ka ce ina gaishe.
Haba, wani irin lamari ne? Tuntuni a yi magana sai yanzu duk abu ya abin nan sannan a zo a yi min wani zan. To sai dai a san yadda za a yi dai.
Ƙawata, wai me yake faruwa? Na ga duk kin canza kin yi baƙi.
Oh, na yi baƙi ko? Wallahi ƙawata damuwa ce dai ta jiya ta fita yau, ko in ce ta yau ta fita jiya.
Kamar ya kenan?
To, maganar ne da kin san ana yi ana daɗa maimaita duk dai akan Muktar ne wallahi.
Wai har yanzu dai ana nan a yanda ake?
Muna nan, ai abin ma ya fi cukurkuɗewa yanzu nake gaya miki.
To gaskiya dai ya kamata ki dage da addu'a sosai.
Wa, ni addu'a da in na fara tun 12 dare na ɗaga hannuna na fuskanci alƙibla ba na saukewa sai an kira sallar asuba. Addu'a nake sosai wallahi akan Allah mallaka min shi.
To ai Hausawa sun ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Hake? Ma ban fahimta ba, kamar ya fa?
Ina da wani matashin malami. Ya kamata ki je mu gan shi don in yi addu'a yadda kika san yankan wuƙa.
Dan Allah ƙawata.
Ki dai ki bari ina gaya miki.
Ok. To amma kamar yaushe ke ganin za mu je?
Ni koyaushe kika shirya ba ni da matsala.
Gobe, ina tunanin gobe sai mun je kawai.
To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Amin wallahi. Da ni akan Muktar ina tunanin. Ke wai kina abu sai ka ce wata baƙuwa ma ruwan ma sai an zuba miki ne.
Gaskiya dai ya kamata a yi.
Ka ɗauki kisha. Ba shin kike ji.
A'a, Mutar, ya na ganka haka ka fasa tafiyan ne?
A na je Umma.
Yaya?
Na je Umma har na dawo.
Yanzu haka je ka dawo?
Na je na dawo.
To ya aka yi?
To amma Umma na same shi. Ya ce min ya sayar da wannan gona. Kuma ya yi noman rani da kuɗin. Kuma ya ce sai nan da wata 3 za a girbe amfanin gona. Kuma sai ya siyar zai kawo miki kuɗi. To shi yasa na ga Umma me amfanin zamana gwara na taho.
Yanzu ya sai da gonan nan yayi? Bai gaya min ba? Me yasa yaya yake min haka ne? Yanzu shikenan ba dan Allah ya sa ma ka je din ba shikenan ya sayar shikenan ya cinye kuɗin ya babu magana ba labari?
To yanzu Umma me mafita kenan?
Mutare? Mafita ai sai dai kawai mu ta addu'a. Wannan ai karfa karfa ne. Da yana ganin shi wana ne sai ya min irin wannan abu haka? Ai da sai ya sanar da ni fi sabilillahi. Ni yanzu wallahi ya sa ma ni har kaina ma ya fara ciwo wallahi Allah kuwa.
Umma in fa ba a samu kuɗin nan ba wani za su ba ita.
Mutare. Mu baro Allah. Ai addu'ar da muka ce za a yi. Addu'a tana kama komai. In Allah ya yarda sai kaga wata hanyar ta fito kuma ba wannan din ba ma. Sai kaga Allah ya kawo mana mafita kaji? Mu dai mu ci gaba da gaya wa Allah.
Allah ya samu dace.
Amin.
Fita. Ya aka yi?
Ya aka yi Kabir.
Da na ganka kama an ma mutuwa. Anya kwa Mukhtar, ba wani abu ba ne yake damun ka fa ka ɓoye mu? Dan na fahimci kwana biyu gaskiya Mukhtar kana cikin wata damuwa.
Wallahi Kabir, dole ka ga hankali na a tashi. Saboda mahaifin Farida ne ya ce sai na turo magabata na gidan. To kuma na zo na gaya wa mahaifiyata. Ta ce na je ƙauye wajen ɗan uwanta a sai da gonar sai a bani kuɗin har nai jari, kuma ragowar kuɗin a kai gidansu su Farida. Sai na je na same shi na ce a sai da gonar. Sai ya ce min ya sai da gonar, ya yi noman rani da kuɗin, kuma sai nan da wata 3 za a yi girbin sannan zai kawo kuɗin. To kaga har yaushe aka samu wannan kuɗin? Shine kaga raina ya ɓaci.
Kai Amma in haka ne gaskiya kawu Lawali bai kyauta ba.
Shine.
Amma menene mafita yanzu?
Mafita shine addu'a. Saboda addu'a ita kaɗai ce mafita. Ba ni da wani abin da zan iya in ba addu'a ba. Saboda na ɗauki komai na miƙa Ubangiji Subhanahu wataala da ya halicce mu.
Yanzu Mukhtar, in baka samu kuɗin nan ba, hakan tana nuna cewa kenan ka haƙura da Farida kenan, duk soyayya da ake ta tashi a banza.
Kamar ya sai dai na haƙura da Farida? Kabiru, ya kace gaya mun wannan kalaman? Ha? To ni da Farida sai dai mutu ka raba. A yau in na mutu Farida sai ta biyo ni. Ya za gaya mun wannan kalma?
Kaga abokina, ajiye wuƙar. Ban taɓa zaton wannan magana za ta ɓata ma rai ba ne. Amma Mukhtar, ai ka san cewa duk abin da ya dame ka ya dame ni. Duk wata damuwa ka za ta iya kasancewa tawa, duba da yadda muka taso tare. Ba ma ni ba, ban taɓa ganin cewa ko wani ka bani ajiyar riga za ku yi rigima da shi. Ka yi haƙuri.
Ai da hakan ka faɗa tun farko da ban yi haka da kai ba. Ita addu'a ita ce maganin kowace masifa. Domin tunda mun miƙa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala buƙatunmu kuma muna roƙonsa, Allah zai kawo mana komai.
Gaskiya ne. To ne maka laifi, ka yi haƙuri.
Yanzu na ji
Mu je gida ka canja kaya mu tafi kallon gala.
So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye, ni ma ban barin ka ko za a kai ni gushewa.
Komai daren daɗewa zan yi jira ina tsumaye, kwantar da hankalinki a bar ƙauna har ya ji sanyi. Abin da zuciyarki take nema ta wata nayi, idanuwa za su tsiyaye sanadin so da hawaye. In ba bike garin na san ba zan yi muruwa ba.
Zuciya sharan kukana, kar ki raba ni da mai sona, shi ya zamanto zaɓina. Kai ne cikar buri, ba wanne inkari, matuƙa raba da ni da kai ba za mu rabe ba.
So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye, ni ma ban barin ka ko za a kai
Ta zamo mini ciwo ba maganin sha. Na dai na gane kaina na barci ballanta na sha. Amma idan na same ki kin garo ta sha. Daure ki tausaya min sannan ki agaza min. Sai hankali ya kwanta in kin zo zan yi maraba.
Saman ka ne gamo da katar kai zan kira da nawa. Komai akan ka zan iya yi domin gudun rabewa. Dan ka zama bugun numfashin zuci ke kaɗawa. Ƙaunar ka ta yi naso, ni kai kaɗai nake so. Ka zama ginshiƙin rai in ba kai ba zan iya ba.
So da hawaye mai sa idanuwa jirwaye. Ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye. Ni ma ban barin ka ko za a kai ni kushewa.
Ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
Ni ma ban barin ka ko za a kai ni kushewa.
Muktar. Muktar, ka daina kuka. Ba na so in ga kana hawaye. Damuwanka damuwa ta ce, Muktar. Kuma dan in ban dan baka samu kuɗi ba ne ba shi yake nuna cewa wai ka rasa ni ba. Dan Allah ka daina kuka.
Farida, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Farida. Sai na samo wa kaina mafita. Farida, kwanciya hankalina shine kwanciya hankalinki. Duk da dai Farida na zo ba bisa ka'ida ba, saboda mahaifinki ya ce kan na ƙara zuwa har sai na turo magabata na Farida.
Lokacin dawowar mahaifina bai yi ba, ba yanzu ba ne lokacin dawowar shi. Muktar, tun da nake a rayuwata, ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba. Kai kaɗai nake so, da kai kaɗai nake so in yi alfahari. Da kai kaɗai nake so mu tashi a tutar manzon Allah a matsayin mijina. Kullum kallon miji nake maka. Ni na san na yi sa'an miji na gari.
So da yawa kalamanki su ne suke kwantar min da hankali. Fata na a koda yaushe. Ki ci gaba da yi mana addu'a Farida. Ni zan koma sai an jima.
Ƙaunar ki ta zama mini ciwo.
Karbi.
Maganin sha.
Karbi. Ka je ka siyar. Ka kawo kuɗin aure na gidanmu.
Farida, sarka kike ba na Farida.
Ba komi ba ce.
Allah ya saka miki da alkhairi Farida. Wannan shine ake kira mar'atu saliha.
Ƙaunar ki ta zama mini ciwo ba maganin sha. Na daina gane kaina na barci ballanta na sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka Alhamdulillah.
Barka da na gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah. Me ake so ne?
Wallahi ba abin da nake da buƙata, sarka ce da ni zan sayar da ita.
Ah, wannan ba damuwa. In dai har da receipt da abin da ya kamata ina siya, ba damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar dai ka ce kayan.
Idan ba sai ka bani kuɗi ba shege nake.
Kai baka san
In kuɗin ne sun cinye Allah ya tsi. Na fi ka rashin kunya.
Wallahi To ka gwada min mana.
An ga ma fi ka rashin kunya. Idan ba sai ka biya kuɗin nan ba shege nake. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. In ba sai an ban ba Allah ya tsira.
Kai baka san ana rashin kuɗi ba.
Ba ruwana da wani rashin kuɗi da na san ana yi. Ban san wani rashin kuɗi ba.
Subhanallah.
Wallahi.
Kaga, ya mana. Da wait.
Kaga, malam da Allah ba ruwanka. Kawai ka shige ka tafi ka banni da shi. Kurum kawai.
Kuɗi na ya cinye min kuma wallahi.
Ya da girman ku da komai za ku tsaya kuna rigima. Me haka? Kashi. Kashi mana.
Ni ba zan rabu da shi.
Kashi.
Malam,
Babu ruwan malam.
Kashi.
Ba ruwanka malam.
Babu ruwanka.
Kawai ka tafiya ka kale shi.
Kyale mu kawai.
Ba ruwan.
To shikenan, tunda na yi ku rabu kun ki ku rabu. Ku je ku yi. Eh shikenan, ka je kai. Kai ma je kai.
Ka biya ni.
Ka dalla su.
Kai, amma fa na tausaya maka. Ba abin mamaki ba ne yanzu aiko ka aka yi ga wannan abu da ya zo ya same ka. Kai, ka yi haƙuri, Allah ya mai da.
Aure muke shirin yi shi ne a ranmu muka sa. So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.
So da hawaye mai sa idanu jirwaye, ni ma ban barin ka ko za a kai ni gushewa.
Komai daren daɗewa zan yi jira ina tsumaye, kwantar da hankalinki a bar ƙauna rage ji sanyi. Abin da zuciyarki take nema ta wata nayi, idanuwa za su tsiyaye sanadin so da hawaye. In ba bike garin na san ba zan yi muruwa ba.
Zuciya sharan kukana, kar ki raba ni da mai sona, shi ya zamanto zaɓina. Kai ne cikar buri, ba wani inkari, matuƙa raba da ni da kai ba za mu rabe ba.
So da hawaye masa idanuwa jirwaye, ba ni barinki ko za a kai ni kushewa.